Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan sabuwar dokar man fetur da Majalisar Dokokin ƙasar nan ta amince da ita, wacce za ta buɗe ƙofofin gudanar da harkokin kasuwanci na kamfanin man fetur ɗin ƙasar nan tare da samarwa al'ummar da ake haƙo shi a yankunan su wani kaso na kuɗaɗen shiga. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban Femi Adesina ya raba manema labarai ta ce Buhari, wanda ya killace kansa a gida sakamakon haɗuwa da waɗanda suka harbu da cutar corona a London, ya yi amfani da damar wajen sanya hannu akan sabuwar dokar. Sanarwar ta ce za a yi bikin sanya hannun akan sabuwar dokar a ranar Laraba bayan shugaban ya kammala kwanakin killace kansa a gida kamar yadda dokokin yaƙi da annobar corona suka tanadar. Ita dai wannan sabuwar dokar ana sa ran za ta inganta jagorancin kula da haƙo man fetur da iskar gas da kuma kasuwancinsa, tare da gina yankunan da ake haƙo shi da kuma makamantansu. A ranar 15 ga watan Yulin bana ne Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da sabuwar dokar, a yayin da Majalisar Wakilai ta amince da ita a ranar 16 ga wata, abin da ya kawo ƙarshen shekaru 21 da ake ƙoƙarin yin dokar amma abin ya ci tura. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da shugabannin tsaro a fadarsa a ranar Alhamis ɗin nan. Sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce Buhari, wanda ya dawo daga London a ranar Juma'a, ya gana da shugabannin tsaron ne domin tsara tsare-tsaren kawo ƙarshen ƙalubalen tsaron da ke gabansu. Sanarwar ta ce jami'an tsaron ƙasar nan sun ƙara ƙaimi wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya da 'yan fashin daji da sauran masu aikata laifuffuka waɗanda suka addabi ƙasar nan, wanda hakan ke sa suke miƙa wuya. Ganawar ta ranar Alhamis, a cewar sanarwar, ta shafi sanarwar da shugaban ƙasa irin wato sanar da shugaban ƙasa irin ci gaban da aka samu a wannan fanni. A nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa nahiyar Afirka zuba jari da ayyukan yi take buƙata, ba sojojin yaƙi da ta'addanci ba na ƙasashen yamma. Duk da cewa shugaban ya yarda Afirka na da isassun sojoji da za su yaƙi ta'addanci, ya ce nahiyar na buƙatar kayan aiki na zamani daga ƙasashen Amurka da Turai. A cikin wata makala da ya rubuta wa jaridar Financial Times a ranar Lahadi, wacce ake wallafa a Birtaniya, Buhari ya jaddada cewa ficewar Amurka daga Afghanistan ya nuna cewar ƙarfin soja zai iya rage wa ta'addanci ƙarfi, amma zai iya dawowa bayan kawar da shi. Haka zalika, shugaban ya alakanta annobar corona da karuwar hare-haren ta'addanci, yana mai cewa ta bai wa 'yan bindiga damar faɗaɗa hare-haren su. Makalar ta bayar da misali da ficewar dakarun ƙawancen da ƙasashen duniya, wato ƙawancen ƙasashen duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka daga Afghanistan bayan shafe shekara 20 suna yaƙar ta'addanci, sai dai cikin kwanaki 10 ƙungiyar Taliban ta sake ƙwace iko da ƙasar. Rahotanni daga Imo sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari cibiyar wani kamfani da ke jihar, inda suka kashe jami'in ɗan sanda ɗaya da ma'aikatan kamfanin guda shida. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Imo, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce rundunar tasu ta ɗauki mataki, wato ta ɗauki matakai a yaƙin, wato a yankin mai fama da hare-hare. Kakakin 'yan sandan na jihar Imo, Michael Abatam, ya ce an kai harin ne a ranar Litinin a kamfanin Lee Engineering da ke aikin haƙar iskar gas a yankin Assa. Gwamnan Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce jihar na cikin tsaka mai wuya a yayin da mayaƙan Boko Haram da dama suka tuba suka kuma soma miƙa wuya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a sa'ad da yake ziyara a garuruwan Bama da Gwoza, inda ya yi jawabi ga manyan jami'an soji da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin al'umma. Zulum ya ce shekaru 12 ana fama da yaƙin ƙungiyar ta Boko Haram, lamarin da ya sa jama'a da dama cikin ukuba da rasa ɗimbin rayuka da dukiyoyi da kuma muhalli. Ya ce a yanzu da ake ganin an sami gagarumar nasara a yaƙin, har ta kai ga mayaƙan Boko Haram da kansu suna mika wuya, jihar na fuskantar makoma biyu masu matuƙar wahalar zaɓi. Gwamnan ya ce yana da wahalar gaske jama'a su karɓi mutanen da suka kashe musu iyaye da 'ya'ya da sauran 'yan uwa kai tsaye, Haka kuma yana da matuƙar wuya ga rundunar sojin da ta rasa jami'anta da dama a yaƙin. Ya ci gaba da cewa idan kuma aka ƙi karɓar mayaƙan da suka tuban da ma wasu da ke da niyyar miƙa wuya nan gaba, hakan zai iya sa su shiga ƙungiyar ISWAP su kuma ƙara yawan mayakanta a cikin daji, wanda kuma zai kawo cikas ga ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a jihar da ake yi. To dangane dai da wannan batu na tsaro, ƙungiyar tsaffin ɗaliban cibiyar horar da dabarun mulki da sanin makamar aiki ta ƙasa NIPSS ta sha alwashin tallafawa gwamnati da shawarwarin da za su taimaka wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. A yayin ƙaddamar da reshen ƙungiyar na farko a jihar Katsina, an gudanar da zaɓen shugabanni da mambobin ƙungiyar bayan da aka yi maslaha tare da amincewa da zaɓen babu hamayya. Report. Wato wakilinmu Abdulrahman Umar daga jihar ta Katsina na da ci gaban wannan rahoto.
One, two, go. I, having been elected as on this day.
Reshen jihar Katsina kenan na ƙungiyar tsofaffin ɗaliban cibiyar horar da dabarun mulki da sanin makamar aiki ta ƙasa aka ƙaddamar. Reshen wanda ya ƙunshi sanannu kuma gogaggun mutane 11 da suka bayar da gudunmawa ta fannoni da dama domin ci gaban jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Kuma kamar yadda ka gani, an yi zaɓe cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Kuma baya ga wannan, mutanen da suke cikin wannan ƙungiya mutane ne sanannu waɗanda gogaggu ne ta fuska aiki da gudunmuwa da suka bayar a rayuwarsu don ci gaban jihar Katsina da ma ƙasa baki. Yanzu sun zo za su daɗa haɗa kansu yadda za su tabbatar da cewar an sami ci gaba, an sami kwanciyar hankali. Ta yaya za a yi? Duk da dai akwai wasu matakai da muke so za mu ɗauka ko kuma muna ma kan ɗauka, ba wani abu ne da za a faɗi ba a kafafen yaɗa labarai, amma akwai shawarwari da faɗakarwa, musamman ma dai shawarwari ga gwamnati da jami'an tsaro.
Kanwan Katsina hakimin ƙetare Alhaji Bello Usman Kankara da Lawal Aliyu Daura na daga cikin zababbun shugabannin ƙungiyar. Sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta yi amfani da ƙwarewar membobin ƙungiyar ta shigo da su cikin harkokinta, musamman ta fuskar tsaro da sauran ayyukan ci gaba domin ciyar da jihar gaba.
Tallafawa ƙasa shine tunda ita ƙasar nan ta raine mu muka girma muka kai muka kai, tallafin ƙasa shine mu ba da shawara ga duk wanda suke cikin hukuma da yadda za a samu mafita akan abin da ke damun al'umma da ƙasa a wannan lokaci. Kuma akai akai ana yi, kuma ana ba da takardu wanda kowace shekara ana irin wannan takardu ana yi, ana kai shugaban ƙasa da ke mulki a lokacin. Shi kuma yana da ikon sai ba saka gwamnatin shi a aiwatar da abubuwa.
Wa'annan 'yan ɗaliban wa'annan mutane, wannan 'yan asalin jihar Katsina, akwai jama'a da yawa 'yan jihar Katsina wanda suka riƙa mukamai da yawa a gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, musamman akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai DIGs, akwai AIGs, akwai kwamishinan 'yan sanda da yawa, akwai jami'an custom, akwai jami'an SS, akwai permanent secretaries da yawa a wannan ƙungiyar jihar Katsina. Domin kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Masari, da ya amfani da waɗannan ƙungiya wanda yawancin sun yi ritaya don su taimaka wajen ba da shawarwari don ci gaban wannan jiha tamu ta Katsina. Wannan mutane 'yan jiha ne kuma sun yi aiki, an yi an gani, kuma da yawa sun yi ritaya.
Ƙungiyar ta kuma ba da tabbacin haɗin kai da goyon baya domin ganin an samu ci gaba mai ɗorewa ta fuskoki da dama, musamman ta hanyar ba da shawarwari ga gwamnati da jami'an tsaron ƙasar nan. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Gwamnatin ko gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya sha alwashin yin duk abin da ya kamata domin hana barkewar rikicin addini a jihar bayan kashe wasu matafiya sama da 30 da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata.
Lalong, wanda ya jagoranci tawagar jami'an tsaro domin zagaye birnin Jos da kuma zuwa asibitin gwamnati domin ganin waɗanda ake jinyar su sakamakon harin, ya ce ba za su bari wasu ɓata gari su mayar da jihar dandalin tashin hankali ba. Gwamnan ya ce tuni aka kama wasu mutanen da ake zargin suna da hannu wajen kai hare-haren da aka samu, kuma ya ba da umarnin gurfanar da su a gaban kotu a cikin gaggawa domin ganin an hukunta su. Gwamna Lalong ya ce ya zama wajibi a hukunta jama'ar da aka tabbatar suna da hannu a cikin wannan tashin hankali, kuma ba za su taɓa barin duk wani mutum komai girmansa ya kaucewa fuskantar hukunci ba muddin aka tabbatar ya aikata laifi. Gwamnan ya ce ya sha alwashin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare lafiya da dukiyoyin al'umma, saboda haka ba zai ba da dama wasu ɓata gari su ci gaba da yi wa shirinsa zagon ƙasa ba. Lalong, wanda ya yaba wa jami'an tsaro akan rawar da suka taka wajen daƙile yaɗuwar tashin hankali, ya kuma buƙaci jama'a da su kwantar da hankula domin gwamnati na a shirye take wajen hukunta duk waɗanda aka samu da laifi. To dangane da wannan batu, ƙungiyoyin farar hula na ci gaba da yin Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa wasu matafiya musulmi a jihar Filatan Najeriya a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Haka zalika, ƙungiyoyin sun yi zargin cewa rashin zartas da hukunci ne ke sa wasu mutane yin irin wannan aika-aikar. Kimanin mutane 30 ne suka mutu sakamakon wani hari da ake zargin 'yan kabilar Irigwe da kaiwa akan motar matafiya a cikin birnin Jos, amma sun musanta wannan zargi. Ƙungiyoyin farar hular sun nuna takaici da kuma alhini game da kisan gillar da aka yi wa matafiya musulmin a gada biyu da ke titin Rukuba a cikin birnin Jos, kisan da hatta mahukunta na zargin 'yan kabilar Irigwe da aikatawa, duk kuwa da cewa shugabanninsu sun fito sun musanta hakan. Nan kuma tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Ibrahim Mantu ya rasu. Wata majiya daga iyalan mamacin ta tabbatar da cewa Sanata Mantu ya rasu ne bayan fama da gajeriyar jinya. Majiyar ta ce ya rasu a wani asibiti a babban birnin tarayya Abuja bayan da ya shafe kwanaki 10 yana kwance a asibitin. An da yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 10 na safiyar Talatan nan a masallacin Sheikh Imam Nuru Khalida da ke rukunin gidajen 'yan majalisar dokoki da ke Apo. Sanata Mantu ya yi suna sosai a lokacin da yake mataimakin shugaban majalisar dattawa daga tsakanin shekarar 2003 zuwa ta 2007. A nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 584 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Litinin. Kuma alƙaluman sun nuna cewa cutar ta sake kashe mutane 4 a faɗin ƙasar nan a cikin sa'o'i 24. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutane 210 da suka kamu, a yayin da a jihar Rivers aka samu mutane 149 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar. A Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar da mutum 82 ne suka kamu da cutar. An kuma samu ƙaruwar yaduwar cutar a jihohin Kano da Kaduna da Sokoto kamar yadda alƙaluman suka nuna. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu, wato za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. To amma kafin sannan za ku ji cewa tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Lamido Sanusi ya nana da cewar ci gaba da ba da tallafi akan albarkatun man fetur ba abu ne mai ɗorewa ba. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga wannan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora inda gwamnatin tarayya ta fitar da jerin ka'idojin da ake buƙatar cikawa gabanin cefanar da filayen jiragen saman ƙasar nan da sauran lamuran da suka shafe su. Mai magana da yawun ma'aikatar sufurin jiragen saman ƙasar nan, James Odaudu, ya ce an fidda ka'idojin ne a bisa dacewa da tanade-tanaden hukumar kula da cefanar da kadarorin gwamnati ta ICRC da manufofin ƙasa akan yin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa mai lakabin N4P. A cewar sanarwar da babban sakatare a ma'aikatar Hassan Musa ya fitar, ana sa ran manyan filayen jiragen saman ƙasar nan huɗu da yankunan da ke kewaye da su su haɓaka zuwa cibiyoyin kasuwanci na zamani masu iya ɗaukar nauyin kansu da samar da riba da ɗimbin guraben aikin yi, tare da bunƙasa kamfanonin da ake da su a ƙasar nan ta hanyar ƙawancen ɓangaren gwamnati da 'yan kasuwa. Filayen jiragen saman da ake shirin cefanarwar sun hada da na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, da na Murtala Muhammad da ke Lagos, da Malam Aminu Kano da ke Kano, sai kuma na ƙasa da ƙasa da ke Fatakwal. Tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Lamido Sanusi ya sake nanata kiransa akan gwamnati da ta janye ba da tallafi akan albarkatun man fetur. Lamido Sanusi ya jaddada kiran ne a yayin bikin murnar cikarsa shekaru 60 da haihuwa a garin Kaduna a Asabar ɗin nan da ta gabata. A cewarsa, ci gaba da ba da tallafin ba abu ne mai ɗorewa ba. A duk wata Najeriya na kashe fiye da naira miliyan 100 a kan tallafin man fetur, matakin da ministar kuɗi Zainab Ahmad ta tabbatar a yayin wani taron jin ra'ayin jama'a game da tsarin kasafta kuɗaɗe a tsakanin shekarar 2022 zuwa 2024 mai matsakaicin zango wanda ake wa lakabi da MTEF. Daga ƙetare kuma, rahotanni sun ce fararen hula 37 ne aka kashe a yankin yammacin Nijar a har-haren da 'yan bindiga masu da'awar jihadi da ake tunanin daga Mali suka tsallako suka kai. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce majiyoyi daga yankin da suka tabbatar da harin a Talatan nan sun ce 'yan bindiga sun afka ƙauyen Dare Daye da ke cikin yankin Tilaberi a kan babura a yammacin Litinin ɗin nan, suka kuma buɗe wa mutanen da ke aiki a wata gona wuta. Kuma waɗanda aka kashe ɗin sun ƙunshi mata da ƙananan yara 13, kamar yadda wani jami'i a yankin ya tabbatar. A nan kuma, kwanaki biyu bayan ƙwace Kabul, fadar gwamnatin ƙasar Afghanistan, ƙungiyar Taliban ta sanar da yin afuwa ga jami'an gwamnati tare da yin kira a gare su da su koma bakin aiki. Filin jiragen sama na Kabul, wato a filin jiragen sama na Kabul, jirage sun ci gaba da kwashe sojoji da jami'an diplomasiya da sauran fararen hula. An dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a ranar Litinin, sa'ilin da ɗimbin mutanen da ke ciki, wato da ke cikin mawuyacin hali, suka yi ƙoƙarin shiga jirage domin tserewa daga birnin na Kabul. Wakilin BBC ya ce tituna sun kasance fayau kuma an rufe shaguna da dama a Kabul. Babu kiɗan da aka saba ji a cikin gidajen cin abinci ko ma a motoci. Mata ƙalilan ne ake gani a kan titi. Tuni dai aka goge hotunan mata da ke kan allunan talla a cikin birnin Kabul. To daga fagen wasanni kuma, shugaban Barcelona Joan Laporta ya ce ana bin ƙungiyar bashin fam miliyan 1 da miliyan 150, inda ya kwatanta lamarin da abin damuwa. Kudin albashin da ƙungiyar ke biya ya kai kaso 103 cikin 100 na kuɗin da take samu. Laporta ya zargi tsohon shugaban ƙungiyar Josep Maria Bartomeu da cin waɗannan bashi ba na wato da cin waɗannan bashi da barin gado mai ɗaga hankali. Da Barcelona ta tsara kwantiragin Messi, kuɗin albashin zai kai kaso 110 cikin 100 na kuɗin shigarta, wanda mahukuntan La Liga suka ƙi amincewa da shi. A makon jiya ne Messi ya yi bankwana da Camp Nou ya kuma sanya hannu akan kwantiragin kaka biyu a Paris Saint-Germain, wacce ta gabatar da shi a ranar Asabar.
To a nan kuma Paris Saint-Germain ɗin za ta yi wa Paul Pogba ta yin yarjejeniyar biyan sa fam miliyan 510 a duk mako domin janyo ɗan wasan na Faransa mai shekaru 28, wanda kwantiraginsa da Manchester United za ta ƙare a bazara mai zuwa, a cewar jaridar Independent. Manchester City za ta ci gaba da ƙoƙarin zawarcin ɗan gaban Ingila Harry Kane, duk kuwa da cewa Tottenham ta yi ta nanata cewa ba za ta sayar da ɗan wasan mai shekaru 28 ba, a cewar jaridar ESPN. Sai dai kuma 'yan wasan Tottenham ɗin za su taimaka wa Kane ɗin a ƙoƙarin da yake yi na ganin ya samu hanyar barin ƙungiyar, a cewar jaridar Mirror. Chelsea na duba yiwuwar sayan ɗan wasan Borussia Dortmund Jude Bellingham mai shekaru 18 a madadin abokin wasansa na Ingila Declan Rice mai shekaru 22, a cewar jaridar Eurosport. Dan wasan tsakiya na Ingila ɗan Liverpool Jordan Henderson mai shekaru 31 ya cimma yarjejeniyar tsawaita zamansa zuwa wani dogon lokaci a ƙungiyar, a cewar jaridar The Athletic. To a nan labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.